إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa, barkanmu da sake hadewa a wannan majalisi mai tarin albarka na masallacin Zakiya, Masjid Uthman bin Affan. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan baiwa da wannan ni'ima. A yau muna rana ta Laraba, 12 ga watan Ramadan, wata na tara kenan cikin jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Za mu ci gaba daga inda muka kwana cikin wannan darussa da muke gabatarwa cikin wannan kwanaki masu tarin albarka. Yau za mu tashi ne a aya ta 4 cikin wannan sura, Suratul Nur.
Ta huɗu.
Aya ta 4 za mu tashi yau.
Na'am.
Faɗin Allah ta'ala, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada.
Na'am.
Bismillahir rahmanir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا، وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am, jama'a, wannan ayoyi suna magana ne akan wato ƙazafi. Mutum yayi ma wata ƙazafi ko kuma yayi ma wani ƙazafi. Allah ta'ala ya ce walladhina yarmuna almuhsanat, wa'anda suke jifan katangaggun mutane ko katangaggun mata, dan almuhsanat tunda jam'ul muannas salim ne kenan, wa'anda suke jifan katangaggun mata wa'anda suke su rabkanannu ne ma game da magana fasikanci ko zina, su ba su san komai ba a wannan babu, saboda ba su yin shi, ba su da alaka da shi. To wa'anda suka jefi irin wa'annan mata, Allah ta'ala ya ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan kuma aka tsare su ba su iya kawo shaidu guda huɗu ba. Allah ya ce irin wannan mutanen fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala bulala 80. Kaga wannan kenan shine haddin su kenan.
Na'am.
Allah ta'ala shi ya yanke hukuncin abin da za a yi musu, fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala 80. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, har abadan abada kawai kara karɓar shaida irin wannan mutanen dan ba adalai ba ne. Sannan kuma wa ulaika humul fasiqun, kuma wayannan mutanen wato su ne fasikai. Jama'a kenan duk wanda za ya yi ma wata mata ƙazafi, wayannan hukunce-hukuncen guda uku su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sabke a kan shi. Na farko, a kamo shi a yi mai bulala guda 80. Na biyu, ka ƙara karɓar shaida shi nan gaba, ko ga harakar ɗaurin aure ne ko ga harakar saki ne, dan dai shi ba adali ba ne, nan gaba kar a ƙara duk abin da ake neman shaida, to in an kawo da shi a hidda shi, sai an kawo wani a madadin shi, shi ba yayi. Sannan kuma shi fasiki ne, dan Allah ya ce ulaika humul fasiqun, irin wayannan mutanen wato su ne fasikai. Ku dibi wayannan wato hukunce-hukuncen guda uku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sabke akan mutanen da za ya yi ma wata kazafi ko ya yi ma wani kazafi.
Ba dan komai ba, Allah subhanahu wata'ala saboda ya kare mutuncin mutane, saboda ya kare wato martaba ta mutane, ka dinga zubar musu da mutunci. Saboda jama'a, wato da a jehi mutum da zina, ina ganin har gara a jefe shi da duk wani abu a duniya, amma dai ba zina ba. Misali yanzu dan an ce wancan mutumin mamacin amana ne, can in kuɗin mutane suka shiga hannun shi yana canye su, da a ce da wannan ne ake jifan shi da shi, da kuma a ce a'a mazinaci ne, yana ɓata ɗiyan mutane, yana ɓata har da matan mutane na yi, wanne ya yi muni a kan shi? Magana zina. Ai ta magana zina babu abin da ke zubar da mutum warwas har ƙasa kamar harkar zina. Dan a ce harkar dukiya ce, ko dan a ce harka ce ta wani abu, misali aka same ka da tangarda a ciki, eh ba daidai ba ne, ko ma menene, ya kamata a ce mutum ya kiyaye mutuncin kanshi, amma dai babu abin da zai zubar da shi ya kai shi ƙasa gaba ɗaya ya zube a idan mutane kamar wato zina, harkar mata. Kuma ita ce harkar da da yawa daga cikin mutane ba za su iya riƙe amana a kanta ba. Har daga cikin magabata, Imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa wato da a bashi amanan mace ko mata, har gara a bashi amanar dukiyoyi na al'umma ko dukiya ta ƙasa, ya fi tabbas akan cewa zai tsare ta. To haka ne, saboda da yawa suna iya su ƙetare ma a dukiya, amma ba za su ƙetare a mace ba. Inda za a gama shi da amanan mata, ko a bashi amanan wato wasu ‘yan mata, ko kuma a gama shi tahiya tare da su, ko kuma a ce ya aje su gidan shi ana nan da shekara 2 ko shekara 3, mai su ya ce ya dawo ya amsa, to da wahala ya tsare wannan amanar, bai ci amana ba. Amma in dukiya ce ma, wani yana iya ƙetare ta, saboda in ita dukiya in ka kai ta inda ka je ka aje ta, ita ba za ta zanki kyafato ka ba ta nemo ka. Amma mata fa aka baka amanar su, ai an baka amana wanda shi da kanshi in ba sa ba, shi da kanshi zai nemo ka. Dukiya ko ba za ta nemo ka ba, in ka aje ta ma baka ganin inda take, shikenan. Amma harkan mace fa tana da matsala. Dan haka kenan ya zamanto Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wa'annan wato hukunce hukuncen har guda uku akan mutumin da wato aka zarge shi da cewa yayi zina. To wa'annan hukunce hukunce guda uku jama'a, kafin ko da yake kafin mu kai gana da Allah ta'ala ya ce wallazina yarmuna almuhsanat, kalma almuhsanat cikin alqur'ani mai girma tana zawwa ne da ma'anoni guda uku. Shine ya ce i'lam awwalan anna lafz almuhsanat utlika fil qur'an ala salasati itlaqat. Yakan zo da ma'anoni ne guda uku cikin alqur'ani, sai ka san a nan wace ma'ana ake nufi. A wani lokaci in an ce almuhsanat ana nufin al'afa'if ko al'afifat, mata wanda suke masu kamewa. Kamar ina? Kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidati akhdan. Nan ana nufin mata wanda suke wato katangaggu, wanda ba su aikata wato aikin fasikanci. To kuma shine ma nan wurin ɗin ake nufi walladina yarmuna almuhsanat, wanda suke jifa katangaggun mata. Ka ganta ta hito daga wani waje, ka ce ka ganta can ko abin ne aka yi. Ai dama ai ɗazuma shi ma ya shiga, wani ya shiga wurin, kaga yanzu kuma ita ta hito daga wurin. Kenan kaga wato ka jefe ta ne da zina. Wannan duka yana daga cikin wato jifa da zina. Sannan kuma kalmar almuhsanat wani lokaci in ta zo cikin alkur'ani tana nufin alhara'ir, mata waɗanda ba bayi ba su ake nufi. Kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da cewa fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanati min al'azab. Da aka ce fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanat, a nan muhsanat kenan waɗanda suke yaya ba bayi ba. To wani lokaci kuma kalma al-muhsanat ko al-ihsan in ta zo cikin alkur'ani ana nufin mai aure, mace mai aure. Kamar yadda da Allah tabaraka wa ta'ala ya zano mu matan da bai halatta gare mu mu aure su, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima. Sai ya ce mi wal muhsanatu. Bayan duk jimilla matan da ayat ta kawo, To ayar ta gaba kuma sai Allah ya yi da ciki maka akwai kala ta guda da ba yi da kawowa ba, sai Allah ya ce to wal muhsanatu, da kuma matan wasu. Kenan macen da yanzu haka wani ne ke aure da ita, kaga ai baka auren ta yanzu, amma inda in ya sako ta fa tana iya ka shiga zawarci kenan, ka je ka zama ɗaya ne daga cikin zawarawa, ka je ka auro ta. Kenan shine wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alayhi. Kenan jama'a, wannan yana nuna mana ashe alqur'ani ba wai duk lafazin da ka sani ba ne a larabci kawai in ka zo a qur'ani kawai zai dinga baka irin wannan fasara ka tai da ita. Wani lokaci ka kai banna. Inda kun ga gashi yanzu dai a alqur'ani din ne, amma kuma Malam Muhammad al-Amin Shankiti ya ce lafazin al-muhsanat cikin alqur'ani yana zawwa ne da wa'anga ma'anonin har guda uku. Dan haka duk inda ka zo ka ci karo da shi ka tantance wacce ake nufi tukuna ana, dan ka zo ka fasara wato ba daidai ba, kai kuskure.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan kuma da Allah ta'ala ya ce walladina yarmuna almuhsanat, wanda suke jifan katangaggun mata wa'anda ma ba su san ma meye zina ba kuma ka jefe ta. To menene arrami din? Arrami suka ce shine kenan arrami bizina sarihan aw ma yaltazimu zina kanafi nasbi waladiha an abihi. Abinda ake ce mahojiwa ga mace a ce ka jefe ta shine ko dai ka jefe ta wato da zina kai tsaye, ka ce wance mazinaciya ce, to wannan shikenan ka jefe ta kai. Ko kuma kamar ka ga ɗa gare ta, ko kuma ka ganta tana da juna biyu ka ce wanga cikin ko wanga ɗan ba namijinta ba ne. Kun gane jama'a? Idan ka ga mace kenan ka ce wanga cikin ba namijinki ba ne ba, to ka jefe ta ne da zina. Ko kuma ka ganta da ɗa ka ce wanga ɗan ba namijinki ba ne ba, to ka jefe ta da zina. Shine kai wannan abin da ake magana, kai arrami bizina, ka jefe ta kenan da zina. To yanzu dai sai Allah ta'ala ya ce duk waɗanda suka yi irin wannan jihon, ko dai ka kore, ko dai ka ce mata wanga cikin ba namijinki ba ne, ko wanga dan ba namijinki ba ne, ko kuma ke mazinaciya ce. Allah ya ce kaga haka nan ga wata mace ko? To summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kuma sai baka zo da shaidu guda uku ba, kai guda huɗu ba. Jama'a, duk wa cikin wato shari'ar musulunci ina ne inda aka ce kenan sai an zo da shaidu huɗu? Kun ga sai a nan ne aka ce kenan sai an zo da shaidu guda huɗu. Suka ce wato akwai ƙarinoni waɗanda da su ne ake gane zina, akwai hanyoyi waɗanda da su ne ake gane zina. To hanya ta farko shine a kawo shaidu guda huɗu. Hanya ta biyu, a ga mace da ciki. Mun gane ko? Hanya ta biyu shine wato a ga mace a same ta da ciki, kuma ita an san ba wata da miji dan ba a yi aurenta ba, kuma ba baiwa bace ba ita, balle ta ce mai gidanta ne ya mata. Kuma sannan ya zamanto ba ta gaya mun wata shubaha ba wadda za ta cewa ko gashi gashi abin da ya ware, ta dai ga wata magana wadda za ta gamsar da mutane, kamar ta ce kenan tilasta ta kai ƙofa da ya kai mata. To sannan hanya ta uku wadda take tabbatar da wato zina shine mutum ya zo da kanshi ya ce yayi. To wannan su ne hanyoyi duka guda uku. Jama'a dai kun ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce walladina yarmuna almuhsanat, wanda suke jihon katangaggun mata, summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kuma sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba. To Allah ya ce fajliduhum 80 jalda, ayi musu bulala bulala 80. Jiya mun faɗa cewa inda zai zamanto misali shaidu guda uku gaba ɗayansu da suka zo sun ga ana yi, wato ban san wace Hausa zan faɗa ba kamar yadda malamai suke faɗa na cewa a kalmirwat fil mikhal, wato kamar da yadda kaga ina karan da ake sanyawa cikin kwalba kwalli.
Turmi da tabarya.
Wannan ko a ce turmi, kamar turmi da tabarya, ko a ce su dai malamai kenan wannan misalin da suke faɗa, wato kamar karan da ake sanya a cikin kwalbar kwalli dan a ebo ƙwallon. To sai sun ce maka kamar haka nan, sai wa'in haka nan ka gani. Duk wani wanda za ya zawa ya shaida sai in haka nan ne ya gani. A dan ka zo ka ce a santir ne na tarra su, a suna dai kwanciyar gana gefe wangana gefe, a cikin ɗaki ɗaya ne na tarra su, a cikin gida guda ne na tarra su, duk wannan ba ya hidda ka, sai ka sha bulala ta mana.
Subhanallah.
To sannan kuma to ina ta ga mutumin da shi kuma gani ne yayi ta hito daga cikin gidan, wani ma ya hito daga cikin gidan, yace shikenan, yace ai ba wani abin da za a gaya mu ba, haka mutane suke ba, ai kawai shi ai magana ta kare. Ko wani ma ka tarda shi ma yana wuce aka ce mai kaji kaji abin da na gani, shikenan kawai sai ya kudurce har ga Allah kawai shikenan ga abin da aka yi. Kana ji ana magana maka ga siffar wannan wanda malamai suke gai. Idan shaidun nan guda huɗu, in uku suka ce wannan siffar lalle ita suka gani, sun rantse har da Allah ita suka gani, na huɗu ya ce a'a shi dai gaskiya ba ita ya gani ba, to bata tabbata ba, bata tabbata ba. Kuma shi yanzu shi ya fita, shi na hudun, tunda shi bai yi wannan shaidar ta zurba, amma su sauran sai sun shaka shi. To kenan ku diba ku gani yadda Allah tabaraka wa ta'ala wato sai wannan ka'idojin saboda ya kare mutuncin mutane.
Na'am.
Allah ya ce abu na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, irin wannan mutanen kar ku ƙara karɓar shaidar su har abadan abada. Wa ulaika humul fasiquna, kuma su ne fasikai irin wannan. To ga istisna'i jama'a.
Na'am.
Ya an ce istisna'i shine me? To gaciya. Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai wa'anda suka tuba, min ba'di dalika, bayan haka nan, wa aslahu, wato kuma suka gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah tabaraka wa ta'ala a wannan lokacin wato mai gafara ne kuma mai rahama. To anan malamai suka ce wai yaya ne kaifiyar tuban wanda yayi kazafi, yaya ne in ya tashi tuba, kamar yaya ne tuba shi take? Shin sai ya zo ya ce ma jama'a, jama'a wannan shaidar da na bada ranar kaza ga watan kaza ƙarya ce nake yi? To malamai suna ganin cewa wannan ita ce wato shaidar da in wanga tuban da aka ambata a nan ba zai cika sharaɗin wanga tuban ba sai in ya fito ya zo ya ce ƙarya ce ya yi ran nan, abin da ya faɗa ba gaskiya ba, shine tuban shi take cika. Amma wasu kaɗan daga cikin malamai wanda Imam Malik yana ciki yana ganin a'a ba sai an yi haka nan ba, ma sai haka nan ba, ko da dai ladama dai ya nuna da ita ma tana ɗaukan tuba. Amma suka ce sauran malamai suka ce abin da ya fi nuna wato tuba ƙarara shine ya zo ya ce ƙarya ce yake. Kaga in yayi haka nan ko dai bai wanke wancan mutumin ba, ko bai wanke matan nan ba dai tas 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 tas, to ta dai dan wanku. Ko ba haka bane? Ko ba sa sabuli ba dai an sa ruwa.
Na'am.
Da yadda dama dama. Saboda wulakanta ta ne za kai yanzu mutuncin ta ya lalace. To amma in ka zo ka ce ƙarya ce kai makanka kenan, kaga dai ka dan goggoge, ka dan kakkabe kura, an samu yadda dama dama. Duk da cewa da kila koma kamar da ko ba haka ba, shi abun ba kyau. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Jama'a, shin wannan istisna'i a wajen malamai, dukkan malamai gaba ɗaya sun yi ittifaki istisna'in yana komawa ga siffa ta farko, sun yi ittifaki nan duka ba mai ja.
Na'am.
To wace ce siffa ta farko in an koma baya? Ku lura da ayan mana. A ƙarshen aya ai mun ce abu uku ne ayar ta faɗa. Na farko a musu bulala, na tsakiya ka ƙara karɓan shaida su, na ƙarshe su fasikai ne. To sai aka ce, sai sun malamai suka ce gaba ɗaya ittafaqal fuqaha'u ala anna hadha al-istisna ya'udu ala al-jumlati al-akhira. Sun yi ittifaki gaba ɗayan malamai akan cewa jumla ta ƙarshe kam istisna'in yana komawa gare ta, nan babu saɓani. To wace ce jumla ta ƙarshe? Fasikanci. Kenan dai in sun tuba fasikanci ana goge shi yanzu, shi kenan magana fasikanci yanzu shi ba fasiki bane ba in sun tuba.
Na'am.
Kaga wannan duk an yi ittifaki ko? To sannan kuma sun kuma ittifaki akan cewa wanga istisna'in baya komawa ga hukuncin farko. Ba waje hankalinku da kyau.
Bulala.
Mun ce abu uku ne aka faɗa akan wanda ya yi ma mace ƙazahi ko ya yi ma wani ƙazahi.
Na'am.
To sun yi ittifaki akan cewa ko ya tuba, wato idan ya tuba kai istisna'in nan yana komawa ya goge mai matsalar ƙarshe wadda aka ambata gare shi, ita ce fasikanci, sai a goge mai fasikanci, yanzu shi ba fasiki bane. To kuma amma sun yi ittifaki akan cewa ko da ya tuba istisna'in nan baya komawa ga uqubar farko, ita tana nan.
Bulala an riga.
To ita ce mi?
Bulala an riga.
Bulala. Madalla. Kenan ko ya tuba, duk tuban da yayi wannan bulala dai magana bulala fa tana nan. Kafin a yanke hukunci ana batun a hiddo shi, ku kawo shi nan, ku ban mu shi nan. Sai yake cewa ya tuba, ya tuba, ya tuba. To tunda na tuba kuma magana bulala ce, a'a wannan wa an riga an yi ittifaki ko ka tuba ita bulala tana nan, sai an mai tamana. To yanzu sai kuma abu na tsakiya, Maganar shaida shi, shin an amsa ko ba a amsa ba? Mun gane ko? Jumhurin malamai suna kan cewa wato an dawo a zanki amsa shaida shi nan gaba. Nan gaba in ya ba da shaida a zanki amsa, ko cikin harkar aure ko cikin harkar saki. Da kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ashidu da wai adalin Minkum, ku sai da shaidu, ku sanya shaidu guda biyu.
منكم.
Kaga jama'a, na daga cikin wato ababen da a yau ba mu cika kulawa da su ba. Ita shaidan nan wata aure ko wajen saki ko kaza, shaida akwai wani mutumin da sai in ya cika siffofin da ake iya sanya shi ne shaida. Ka ji fa yanzu wannan magana ta shaida aure ko sai da saki ko kaza, yanzu ka ji ga ta nan ita ce ake magana wanda ya taɓa yin irin wannan ƙazahin. Shin ko ya ce ya tuba, shin nan gaba an zan kisan yawa da shi shaida? Yanzu in aka zo za a ɗauran aure aka ce to ina shaidu, kuma sai ku ce da wanga ne da wanga, sai kuka wani ɗaya daga cikin mutanen nan wanda shi yana daga cikin wanda ya taɓa yi ma wata ƙazahi can da. To a wajen wasu malamai ba ya shiga ko ma ya tuba. Sai an samu madadin shi, shi wannan ya riga kawai ya rushe, ya yi kwandam. Amma a wajen wasu suna ganin tun inda ya tuba, istisna'in nan yana iya ya koma bayan ya taɓa fasikanci, kuma bayan ya goge fasikanci kuma ya koma kuma ya goge kuma rashin magana amsa shaida shi. Jama'a muna gane? To amma yau in ka wato an aka waye gari yau misali kan harkar magana shaida aure, za ga aka zo za a daura shi kawai mutane ba su ma lura da wata siffa, kawai ba ruwansu.
Gaskiya kawai.
Da an dace ina shaidu, a ga sanin shaidun guda biyu. Yau ya suke shaidun? Kawai ku kawo diribabbi, ku kawo riba kwaca kai duka ba su, ko ku kawo guda yana yi guda baya yi. Sharadi ne wannan duka sai an lura da shi. Amma za ga mutane ba kula ake ba. Allah ya kyauta.
Amin.
Dan haka kenan dai jama'a, wato wannan shine Allah ta'ala ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, to fa inna Allah ghafurur rahim. A wannan lokacin Allah tabaraka wa ta'ala wato mai gafara ne kuma mai rahama ne. Sai Allah ya ce
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Na'am. Wannan ayoyi kuma jama'a kenan su ake ce ma ayatul mula'ana. Ayatul mula'ana. In ka ji kenan malamai sun ce ayatul mula'ana, ma'ana ayoyi na la'anta juna. Domin ayoyin suna magana ne akan yanzu ka ga wagga kadiyyar da muka hito daga cikin ta, wadda muka ida ta yanzu. Wani ne zai jehi wata, ba su da alaka da juna, shi ba mijinta ba ne kuma ita ma ba matar shi bace. Amma yanzu waɗanda za mu shiga kuma cikin wato magana su, a'a, wannan kuma matar shi ce kuma yake zargin ta din da zina. Allah ta'ala ya ce walladhina yarmuna azwajahum, wa'anda suke zargin matansu, suke zargin wato yake zargin matar shi kenan. Allah ya ce walam yakul lahum shuhada'u, sai kuma gashi shi baya da shaidu guda huɗu, baya da su. Amma kuma shi gaskiya shi yana zargin ta. Wataƙila duk abin da ake so a gani din na siffa na cewa kamar kaza cikin kazan ya gani a gidan shi, Allah ya sauke. Amma kuma gashi baya da shaidu din guda huɗu. Allah ya ce baya da shaidu guda huɗu illa anfusuhum, sai kawunan su kawai, sai shi karan kanshi. Wato saboda rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shikenan, shi da kanshi yana iya ya tsaya ma kanshi a matsayin kenan wa'annan shaidun guda huɗu, har ma ya kara da rantsuwa ta biyar.
Yace fa shahadatu ahadihim, wato shaida ɗayansu a wannan lokacin, shi mijin kenan, shaidar shi a wannan lokacin saboda ya ɗauke ma kanshi haddin ƙazahi. Yanzu yanda za ya ɗauke ma kanshi haddin ƙazahi da za a yanke mai na bulala 80, to shine arba'u shahadatin billahi, ya zo ya yi rantsuwa da Allah, ya ce ya rantse da Allah ya ganta tana yi, rantsuwa huɗu, innahu lamina sadiqina, kuma ya ce wallahi shi mai gaskiya ne, gaskiya ya faɗa abin da ya gai, ba ƙarya ya mata. Wal khamisatu, in ya zo ga ta biyar, duk da cewa malamai sun ce in ya zo kahin yayi ta biyar din sai an dakatar da shi, a ƙara tsoratar da shi Allah, a mai wa'azi, dan saboda ta biyar din wa ita ce za ta wajabtar mai da azaba Allah. Dan haka wal khamisatu, ta biyar, sai ya ce anna la'anatallahi alaihi, ya ce la'anta Allah ta tabbata gare shi in kana minal kazibina, in dai har ƙarya yake mata. To ai kusan tashin ma da sauƙi. Mu je gaba. Allah ya ce wa yadra'u anha al'azab. Ita kuma abin da zai tunkuɗe mata azaba, wace azaba ake nufi? Abinda zai tunkuɗe mata a mata haddi, abin da zai sa ba za a yi mata haddi ba, an tashhada arba'a shahadatin billahi, ita ma ta zo ta yi rantsuwa da Allah, rantsuwa huɗu, innahu laminal kazibin, cewa ƙarya ce yake mata. In ta kai ga rantsuwa guda huɗu, sai a tsayar da ita, a dakatar da ita, a mata wa'azi, a nuna mata cewa wallahi da kumiyar lahira gara ta duniya.
Ƙwarai ku.
Eh, kaga kenan sabanin abin da Bahaushe ke cewa. Shi Bahaushe cewa yake yi, ko da yake ba kowane Bahaushe ba, ko jama'a, ba kowane Bahaushe ba. Sai da kumiyar duniya gara ta lahira. A da kumiyar lahira da gara ta duniya. Wannan mutanen da baka son ka ji kumiyar su din, wanda kake gudun kakka ji kumiyar su nan duniya, yau ai lahira can duk suna can wurin za a aban, ai gaban su za a tona ma asiri. To ban gane ba, to kenan yaya ne za a kace kuma da ta duniya can lahira in aka je, ba wai ma mutanen da kake jin tsoro, ai yanzu wataƙila dai kuma mutanen Maraɗi ne kai kaɗai kake ji ko? To ba mutanen Nijar ba, ba mutanen Afirka ba, mutanen duk duniya ne za a tara, kuma tun daga wanda yake na farko har Annabi Adam yana nan, sannan da wanda za a haihuwa kuma shine na ƙarshen duniya, duka suna nan gaban su ne za a tona ma asiri. Kuma kace wai da ta duniya gara ta lahira, kai Allah ya kyauta. Dan haka dai kenan a tunatar da ita Allah, a yi mata wa'azi, a yi mata wa'azi, a ce kan wace kai ga ta biyar ɗin, waɗannan wani matsala take, ita ce mujiba ɗin. Ta biyar ɗin ita ce take wajabtar da, wato take wajabtar da kowane irin bala'i. To daga nan suka ce ma wato har za a sanya ta ta dahe bakin ta tukunna, dan shi ma in ya zo za yin ta biyar sai an sanya shi ya riƙe bakin shi tukunna lokacin da ake wa'azin, dan kan ma wato bakin ya sullube ya maza ya kai ga ta biyar. Ita ma lokacin da za ta ga ta biyar din sai an sa ta riƙe bakin ta tukunna, sannan a yi mata wa'azi, a yi mata gargaɗi. Kuma manzon Allah haka yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya musu wa'azi wanda aka kawo. Yanzu da in aka gama wa'azin, to sai a ce to ya saki bakin shi, yaya mi za ka cewa? In ya doge ya ce shi ho ida ya zai, to shikenan ida. In kuma ya ce a ya ja baya ya saranda, shikenan. Allah ya ce wal khamisata, tabbiyar da za ta gai, anna gadaballahi alaiha, cewa za ta yi duk fushin Allah ya tabbata akan.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wanda fushin Allah ya tabbata akan shi, kaga duniya dai ai ba kyau, duniya ba za ta yi daɗi ba, lahira ma ba za ta yi daɗi. Suka ce wai me yasa ita mata ita aka yi tsananta mata? Dan da wanda ya ce la'anatullahi alaihi da kuma wanda ya ce gadaballahi alaihi, anya wanda ya fi tsanani? Gadaballahi ya yi tsanani. Me yasa aka fi tsananta mata?
Na ita hukuncin kisa, shi kuma bulala.
Shi bulala ce ita kisa, shi bulala ce da ma za a mai, ita kuma kisa ne za a mata. Sannan kuma wato samun tsakanin namiji da mace da wanda wato idan aka samu zina gare shi yafi muni, to ita ce mace, saboda gare ta ne alamomin ke bayyana, kuma ita ce wato tonan asirin yake bayyana. Tunda yanzu cikin maza nawa ne wanda suke yi, me aka gani, me za a sani gare su? Wa ya san suna yi? Ba wanda ya sani. Amma ita in tana yi, in dai ba yanzu ba da yake tunda suna ɗaukar ƙwayoyi, suna zuwa ana musu allurai, suna zuwa ana sanya musu wani abu wato ga damatsa. In ba yanzu ai shi yasa kake jin shiru, ba ka jin ana cewa ga ya can an yi kaza an yi kaza ko ai ba dan ba ai ba, suna nan suna kayan su. Amma tunda bature dama ya riga daure musu gindi, ya kawo musu wasu abubuwa, shi yasa shikenan kawai shiru ba a jin ko. To in ba dan wannan ba jama'a, ita macen yin zina wato daga gare ta ya yi muni, ya fito zarci.
Domin ita ce wato tasirin abin zai bayyana gare ta, wulakancin zai bayyana gare ta, ta kai kuma wulakancin gidansu, ta kai ga fami ɗinsu duka gaba ɗaya ta wulaƙanta su. Kuma ita ce mata ba ita ce namiji ba. Shi yasa aka ce kenan anna ghadaballahi alaiha, ita hushin Allah duka ya tabbata gare ta in kana min sadiqin, in dai mijin gaskiya yake ita ce ƙarya ce. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, in ba dan falala Allah akan ku ba da kuma rahamar shi, wa anna Allah, kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala tawwabun, lalle Allah wato mai yawan tuba ne, hakimin kuma mai hikima ne. Ma'ana jama'a, menene falala Allah akan mu kuma da rahamar shi da Allah ya yi mu wanga hukunci? Yasa wanga hukunci wato shine ke akwai a cikin shari'ar mu. Ku lura yanzu da idan za a yi ma mazinaci da mazinaciya bulala, ai kaga sai an taro mutane. To amma shi wannan li'anin ba sai an taro mutane, ai kaji Allah bai sharaɗin a taro kowa ba. Za a tahiya, yana yiwuwa ma a tayi salon alin daga mijin sai macen, sai a tayi kawai gidan alkali ko a tayi gidan sarki ko a tayi inda za a yin abin. Shikenan aje a sanya su cikin wani wuri, shikenan su yi abin su ba wanda ya sani. Yanzu in aka zo shikenan sai dai a ganta tana kwashe kayanta, shi kuma ya shiga neman aure wani wuri, kaga ba a san me aka cikin hakan da Allah akwai yin asiri ko ba?
Shikenan. Ar-ra'si.
To kaga akwai fadlillahi alaikum, akwai falala Allah. Dan yanzu irin wannan mula'ana da idan ya zamanto kenan haka ake yin ta ita ma a fili, kuma sai an kirawo jama'a, kaga tona asirin ba dan kaɗan ba. Ko da ka rabu ma da macen, ai duk da haka akwai tonan asiri a gare ka a ce wato matarka ce aka samu da kaza, ko da ma ba ku tare. Balle kuma a ce a'a kai kana ma san abukka, ko ba haka ba ne, kaza kaza ba ka san rabuwa da ita. Duk da cewa shi wato li'ani in aka yi shi dole ne a rabu. To wannan ayoyi jama'a suna da sababin nuzul. Sababin nuzul din su kuma zai ja mana lokaci da sauran hukunce-hukuncen da suke kansu, amma dai haka za mu bi su saboda fa'idar yafi da kawai mu yi ta tafiya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sababin nuzul din kenan jama'a shine akwai hadisi wanda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Uwaymir ya zo ma Asim bin Adi, ya ce mishi wai dan Allah me za ku cewa cikin namijin da ya zo ya tarar da matar shi tare da wani namiji? Shin kashe shi za ku yi ko kuma yaya za ku mishi? Abinda nake so gare ka kenan kai Asim, ka je wajen manzon Allah ka yi wani wagga tambaya. Dan haka shi Asim da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga manzon Allah baya san irin wannan magana, sai ya kima manzon Allah wannan tambaya, sai ya koma ya je ya ce mashi Uwaymir din kenan shi dai bai iya wannan tambaya ba, ya ga manzon Allah kamar baya san irin wannan tambaya. Sai Uwaymir din ya ce to ni kuma wallahi zan je ni kuma sai na mai wagga tambaya, tunda tana yiwa shi ya haɗu da matsalan ne. Dan haka da ya zo sai yake cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai menene hukuncin mutumin da ya zo ya tarar da matar shi tare da wani? A yaqtuluhu fataqtulunahu, shin ya je ya kashe wannan mutumin da ya tarra kuma ko dawo daga baya ku kashe shi, am kaifa yasna, ko kuma yaya zai? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad anzala Allahu alqur'ana fika wa fi sahibatika. To ka saurara ka ji, bayan dan lokaci sai manzon Allah ya ce mishi to Allah ya saukar da alqur'ani da kai da wato matar taka, Allah ya saukar da alqur'ani akan ku. Fa amarahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mula'anati, sai manzon Allah ya umarce su da cewa su zo su yi li'ani. Mun gane ko? Bima samma Allahu fi kitabihi, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma wato abun suna a cikin littafin shi. Fala'anaha summa qala, kinan sai fala'anaha, sai shi kau wato Uwaymir din ya zo yayi li'anin da shi da matar tashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai shi kai wato Uwaymir din sai ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, in habistaha faqad zalamtuha, ni yanzu in na ci gaba da zama da ita ma na zalunce ta, tunda in na ci gaba da zama da ita na zalunce ta, kuma ni ba zan iya zama tare da ita ba. Daga nan dai kenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu a bari in aka haihu dan a kalli yanda dan yake. Manzo Allah ya ba da sifofi, ya ce in an gan shi ya hito da kaza da kamata kaza ta kaza ta kaza ta kaza ta kaza, to dan danka ne. In kuma an gan shi ya hito ba da wannan kamar ba kenan ba danka ba ne. Wannan kenan a taƙaice mun karanta wannan sababin nuzul din guda ɗaya, wato wannan ya wuce. Sai kuma na biyu, akwai hadisi na biyu shi ma wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi min hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Hilal ibn Umayya qazafa imra'atahu. Hilal ibn Umayya shi ma ya zargi matar shi, ya jeheta da zina inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam bi Sharik bin Sahma. Shi Umayya Da ya zo ya ce shi gaskiya ya kama matar shi da Sharik ɗan Sahma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan hutun lokacin manzon Allah ana samu. Kaga ya kasance tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abubuwan akwai su. Kaga zamanin da ba wannan ba wancan din ba, kaga min babi aula kenan. Yanzu sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Hilal bin Umayya, albayyinatu aw haddun fi zahrika. Tab, ka zo da babban magana, yanzu ko ka je ka kawo shaidu guda huɗu ko kuma sai an yanke ma hukunci, sai an ma bulala tamanin. Faqala, sai shi Umayya din sai ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan, yanzu ɗayan mu in ya ga kawai wani bisa matar shi, yantaliqu yaltamisul bayyina, yanzu kawai sai ya ta yana ta neman shaidu har sai ya samu shaidu guda huɗu. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah shi kuma ya ci gaba da cewa albayyinatu wa illa haddun fi zahrika, kai mu dai babu ruwan mu, ko dai ka kawo wato shaidu guda huɗu ko kuma sai mun yanke ma hukuncin haddi. Shi kuma mijin kenan, shi kuma sai yana cewa yanzu ya Rasulullahi, mutum ya ga wani din tare da matar shi, a ce wai sai ya je wai ya nemo shaidu guda huɗu kawai, duk kuma shi mun nan mutumin yana nan yana jiran shi har sai shaidun huɗu sun zo sun tarra shi. Kun gane yadda abin yake? Kinin shi yana ganin wannan abin mamaki ne, shi kuma manzon Allah yana ce mai ai kawai ko dai haddi ko kuma kawai ka san me za ka yi, ko kuma ka kawo mu wato shaidu guda huɗu. To shikenan, faqala Hilal, sai Hilal ya ce, wallazi ba'asaka bil haqq inni la sadiqun, ina ma rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, wallahi gaskiya nake. Yace wallahi gaskiya yake. Yace kuma falayanzilanna Allahu ma yubarri'u zahari min al-hadd, ya ce kuma wallahi sai Allah ya sabkar da abin da za ya kuɓutar da bayana daga yin haddi, ba za a mana haddi ba, kuma bari ka gani. Wai gaban wa yake wannan magana?
Annabi.
Gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga mutanen da saboda imanin su kuma in suka yi rantsuwa da Allah suka ce Allah za ya yanka za kuma haka za yi. Su ne wanda sun suka yi rantsuwa da Allah. Law aqsama ala Allah la abarra, inda zai rantsuwa da Allah ya ce Allah sai yayi kaza kuma haka ne. Kaji gaban manzon Allah, manzon Allah ne wallahi ko dai haddi ko kuma ka je kawo mu shaidu guda da ya ce ya Rasulullah, ya ce ka gane manzon Allah, ya ce wallazi ba asaka bil haqqi inni la sadiq, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, wallahi ni gaskiya nake, kuma wallahi sai Allah ya saukar da Qur'ani, Allah ya kuɓutar da gadan bayana, ni ba za a mun bulala. Shikenan fa nazala Jibril, ana nan kawai sai mala'ika Jibril ya zo, wa anzala alaihi, sai ya sabkar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walladina yarmuna almuhsanati thumma lam ya't walladina yarmuna azwajahum kai wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, har zuwa ƙarshen ayoyi. Sai ga ayoyi sun sabka. Fa qara'a Jibril, ya ci gaba da karanta ma manzon Allah ayoyin nan hatta balaga in kana minas sadiqina. Dan haka fansarafa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya juyo, fa arsala ilaiha, sai manzon Allah ya tura ya ce a kirawo ta. Fa jaa Hilal, sai shi Hilal din ya zo, mijin kenan ko. Fa shahida, yayi tashi rantsuwa. Wan nabi sallallahu alaihi wasallama ya kuli, shi ko manzon Allah yana ce musu, inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kadhibun fa hal minkuma ta'ibun. Da suka zo za su yi rantsuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, ku sani Allah wa ya sani cikin ku akwai mai gaskiya, dole akwai mai ƙarya. Saboda wanga ya ce lalle na ganta tayi, na rantse da Allah tayi, wanga kuma ta ce na rantse da Allah ban yi ba. Kai, ya za a haɗa wanga maganganun guda biyu kuma duk su zama gaskiya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, wallahi ku sani Allah fa ya sani dalle diyan da aka yi ɗayan ku gaskiya yake kuma ɗayan ku ƙarya yake, to ku ji tsoron Allah. Summa qamat fa shahidat. Wato bayan shi namijin ya gama tashi rantsuwa, shine manzon Allah yake ce musu, ku diba fa, Allah ya sani diyan da aka yi wa ɗayan ku ƙarya yake, ɗayan ku kuma gaskiya ne, gaskiya yake. Ki fa saurara kina duk da haka ita ma ta tashi. Balamma kanat inda al-khamisati, lokacin da ta zo za ta yin rantsuwar ta biyar, ta ce hushin Allah ya tabbata akan ta. Waqafuha, sai aka tsayar da ita, aka ce to dakata dakata ka hinki ida. Wa qalu, sai aka ce mata innaha mujiba, kin ga rantsuwar da zaki ita ce za ta wajabta miki da hushin Allah. Ta biyar din ga ita ce nan wurin ne ta kaddama take. Abdullahi dan Abbas ya ce fatalakka'at, Wa nakasat, sai ta ɗanyi shiru, ta ɗanyi laushi, kamar aka ga ta yi tafshi, alamar ta yi tafshi. Wato hatta zananna, Abdullahi dan Abbas ya ce har sai da muka yi tsammanin annaha tarje, cewa za ta yi kawai ta fasa. Kai, sun maƙalat, sai ta ce, la afdahu qaumi sa'ir al-yawm, kawai ba zan taɓa sanya abin kuma a cikin mutane na ba. Kun ji ba? Har sai da ta yi taushi, ta yi laushi, wannan wa'azi da manzo Allah ya mata ya shiga cikin jikinta. Da ta yi nazari, ta nazarta, ta ce kai, ba zan sa abin kumya cikin dangina ba. A kenan kawai shi kenan famadar, kai, kawai sai ta kwashi ta biyar ɗin, kawai sai ta ida. Amma kaga yanzu wannan jama'a, me za a fahimta cikin wannan? Cewa hawa ta yi laushi kamar ba za ta yi ba, sai ta ce kai, ba zan sanya abin kumya cikin a kenan dai magana akwai ta, amma dai abin kumya ne dai ba za ki sanya ba cikin dangin ki. Ita ce ba za ta sanya abin kumya cikin dangin ta. Shikenan kawai ta jawo ta biyar ɗin, kawai shikenan sai ta ida. Fa madha fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ku saurara mata, ku ƙyale ta hatta haihu dan a gani. Fa in jaa bihi akhalul ainaini sabiqal aliyataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya faɗi cewa wato in ya zo yana da kwallin ido, yana da wato kaza kaza, da ya faɗi wasu sifofi, ya ce to in kun ba haka ba kenan ba dan mijinta ba ne. Faja'at bihi kadhalika, ta tashi haihuwar shi ko sai ta zo da shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Laula ma mada min kitabillahi lakana li wa laha sha. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma'ana da ta haihu dan, abin ya tabbata ba dan mijin ba ne. Sifofin da manzon Allah ya gai ba, ya ce in ta haihu shi kaza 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 kenan dan mijinta ne, in kun ba kaza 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 ba dan mijinta ba ne. Da ta haihu ba da siffofin mijinta. Sai manzon Allah ya ce in banda dai kawai dai abu ya riga ya zo cikin littafin Allah, kuma abin da littafin Allah ya zo da shi shikenan shi da shi za mu aiki, da ni da ita da sai an ga sha'anin da za ya faru. Kuma Allah ya kyauta.
Amin.
Wannan kenan ita ce wato aya ta mula'ana. A hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wannan aya, na farko, wato wajibi ne kenan ga mai hukunci ko wanda ke wato hakim ko kuma alƙali ya yi musu wa'azi kafin su fara. Jama'a, ku diba yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kazibun. Allah ya san ɗaya daga cikin ku da yanda aka yi ƙarya yake, ko kai ko ita, da yanda aka yi akwai mai ƙarya. Da haka ku ji tsoron Allah. Kenan yanzu ita in aka zo za a yi li'ani, jama'a, ana son shi wanda za a yi li'anin gaban shi ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Kuma in aka zo ma za a yi ta biyar ɗin nan ma ya yi wa'azi. Abu na biyu, hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wannan aya, wannan ayoyin, wace irin siffa ce ake gayi wajen yin rantsuwar? Suka ce rantsuwar za a ce ashhadu billahi, shi mijin za ya cewa kenan na shaida ga Allah, inni lamina sadiqina fi ma ramaitu bihi zawjati hadhihi min zina. Yace na shaida har ga Allah ni gaskiya nake cikin abin da na jehe ta, wato wagga in tana kusa aka ce kenan in tana nan sai ya gwade ta ya ce wagga mazinaciya ce. Mun gane ko? Haka za a yi rantsuwa guda huɗu kafin ya zo ga wadda za ya ce la'anta Allah ta tabbata gare shi. Sannan in aka zo da ita, ita ma mace, ita ma ta ce ashhadu billahi anna zawji haza laminal kazibina fi ma ramani bihi min zina. Ita ma cewa za ta yi gaba ɗaya wato rantsuwa guda huɗu, cewa za ta yi tana shaidawa har ga Allah lalle mijina wanga yana daga cikin makaryata cikin abin da ya zarge ni da shi wato na zina, sai ta gwade shi inda yana. To haka za a yi kenan in ta zo ga ta biyar ɗin kenan sai ta ce hushin Allah ya tabbata gare ta.
Subhanallah.
Shin dole ne hal yushtaratu fi al-li'an an yaqula ra'aytuha tazni aw yakfi bi qawlihi innaha zaniya? In ya zo wajen rantsuwar da za a yi shi mijin dole ne sai ya ce na ganta tana zina, ko kuma in ya ce kawai ita mazinaciya ce ya isa? To in ya ce mazinaciya ce kawai wato ya isa. Suka ce zahab jumhurul ulama ila annahu la yushtaratu fi al-li'ani an yaqula ar-rajulu ra'aytuha tazni. Ba sharadi ba ne sai ya ce na ganta tana zina, kawai in ya ce mazinaciya ce ma ta isa. Jama'a mun gane? Hukunci na gaba, shin ana raba tsakanin wa'an ga ma'auratan in bayan sun gama rantsuwai? Yace na'am, Yufarraqu bainal mutala'in bainal mutala'in bainal mutala'aini, za a raba tsakaninsu. Yace wa haza ra'yu jamaahirul ulama, wannan shine ra'ayin wato jumhurin malamai.
Na'am.
Jama'a kenan in suka gama rantsuwai to auren ma kuma ya kare. Shikenan an tashi daga aiki.
Subhanallah.
Abu na gaba, hal hadha tafriq bayna az-zawjayn al-mutala'inaini tafriqun abadi la raj'ata ma'ahu aw annahu yajuzu lahumma an yataraja'a? Wai wannan raba wanda za a yi, ai dai mun riga mun ji dai za su rabu. To raba wannan hanna abada ne ko kuma a suna iya dawowa aure? Yace to jumhurin malamai sun tafi akan cewa anna tafriqa bainal mutala'inaini yakunu ala ta'bid, har abada ne, abada abada shi babu aure tsakaninsu.
Na'am.
Kamar da yadda kuka ji malaman fiqh wato suna cewa koda su bi suka yi saura duniya ba za su ƙara auren juna ba, shikenan an riga an rabu. Saboda dama kawai aure ya riga ya lalace kuma ba wani mutunci tsakanin juna.
Gaskiya ne.
To jama'a, hukunci na gaba, shi dan in an samu da, in dai har akwai ciki, dan da wa za a gama shi?
Da oshi.
Hal yulhaqul waladu ba'da tala'un? Shin za a riskar da ɗan zuwa ga wannan uban bayan an yi wannan tsinayya ko ba za a riskar da ɗan ba?
Ba a riske shi.
Zahaba jumhur ahli ilmi ila anna alwalad yulhaqu bi ummihi ba'da mula'ana. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa yaron nan za a gama shi ne kawai, wato za a danganta shi ne da uwar shi kadai, ba da uban shi ba. Kun gane jama'a? Ha? Ba magana kawai ko ya kama da mazinacin ba, kuma ko ya yi kama ko bai yi kama ba, ba za a zanki danganta shi ba ce wane ɗan gidan wane ne, sai dai wane ɗan wance.
Na'am. Ah, shi kenan ka.
Kun san a musulunci aibi ne gare ka wato a ce ma wane ɗan wance. Wannan ya nuna kenan baka da uba. Wato yanzu kaga kama Annabi Isa alaihi salam da kake ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mishi Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam cikin Alqur'ani.
Na'am.
To ai saboda kaga bai da mahaifi. To amma kuma shi ɓangaren Annabi Isa rashin mahaifin ba illa bace ba shi a wajen shi, tunda kowa ya san me aka yi.
Ƙwarai ka, ɗaukaka ce.
Ko ba ka ba ne, in banda Yahudawa da su ba sai raba suke zargin ta.
Ƙwarai ka. Na'am.
To amma dai mu a yanzu duk wanda ka ji wato aibi ne a ce za a zanki danganta mutum zuwa ga mahaifiya, don an jingina shi zuwa ga mahaifiya kenan bai da mahaifi.
Gaskiya.
Illa ce wannan. Kayan musulunci wato sai dai a jingina wato mutum zuwa ga mahaifin shi, dan tunda dai yana da mahaifin. Ai shi yasa wata rana na je wani wuri na tarar da wasu suna wasa da su da wani bazabar mai, sai ake ce mai wai kai dan zabarmawa kake ko dan bazabarma? Sai ya ce a dan zabarmawa dai. Sai aka ce me yasa baka sa ce dan bazabarma? Kenan dan bazabarma kenan akwai matsala. To irin wannan ce kenan jama'a. Dan haka kenan yanzu shi wannan yaron ba za a zanki danganta shi zuwa ga uban ba, zuwa ga wa za a zanki danganta shi? Zuwa ga uwar shi kadai.
Mm.
To sai kuma hukunci na gaba, shin sadakin da wannan mutumin ya ba da wajen wannan auren wannan matai an maido mai da sadakin shi ko kuma sadakin ya riga ya wuce? La yastaruddu ar-rajul as-sadaq ba'da al-mula'ana, ba a maido ma wannan namijin sadakin shi bayan an riga an yi mula'ana. Kun gane jama'a? Saboda shi kun san hasali ma shi a musulunci in dai an riga an tara an mace an kai ta gidanka kuma ka riga ka keɓanta da kai da ita, ko da ka wato misali a ce wato in dai arha sitir suke cewa, wato arha sitir shine an shiga daki an ja labule, to kawai shikenan sadaki ya kare, sadaki an wuce shi, an canye shi. Bare kuwa ko da ka hito ka ce ai wallahi tallahi ba ai komi ba, wannan kuma lamarin ka ne, ku ka sani can wurin, mu dai ba mu iya shaida komi, kawai shikenan magana ta kare, sadaki ya ci.
Na'am.
Amma in kamar ka riga dama ka ba da sadaki ko ka ga abin da za ka badawa kafin a yi aure, sai aka yi auren kuma kafin a kawo ta gidanka sai ka ce ka sake ta, to Allah ya ce fa nisfu ma farattum, to ta ci rabin sadaki.
Ma farar.
Ka ba da sadaki ko kuma ka gayi za ka ba da 500, sai to kafin a kawo ta gidan naka sai ka ce kawai ka sake ta.
Kawai da 250.
To shikenan yanzu ta ci 250 cikin 500, za a maido ma ne da 250.
Da 50.
Shi ma Allah ya ce illa an yi afuna, sai in macen ta ce ta ma yahi ma a maida mai kuɗin shi, kuɗin banza ke gare wanda ya ko ba ka tantana yiwa ta shawo shi.
Aw afuwan duka.
Allah ya ce aw ya afu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi mijin shi ma ya ce ya yahe kawai ta ma bar su.
Kwanakin ka ko shi ne.
Kuma magabata haka sun ka sun yi, an samu irin wannan cikin magabata, amma cewa suke sun yahe kawai, ce ai ni na fi cancanta da in yahe mata, ba wai ita ta ba mace ta yahe mana ba, ni dai da ke namiji ni in yahe mata. To wannan kenan dai sadaki baya dawowa jama'a. Wannan ijma'i ne wato na malamai. Sannan hukunci na gaba, idza qazafa ar-rajulu zawjatahu falam yasil al-amr ila sultan fa hal yufarraqu bainahuma? Idan namiji ya zargi matar shi amma bai ɗaukaka ƙara bai kai gidan sarki ko gidan alkali ko wajen hukunci, shin za a raba tsakaninsu, ko kuma tunda dai bai ɗaga lamarin aka kai gidan alkali ba, ya ga daman ma ya ci gaba da zama da abushi? Suka ce in dai bai ɗaukaka ƙara ba, in yana so sai ya ci gaba da zama da abushi. Kun gane jama'a? Amma in dai an kai ta gidan alkali aka je aka yi wannan mula'ana, to babu zama, dole sai sun rabu. Tunda tana yiwuwa a samu mutumin da wato yana son matai kuma ya tarar da, amma ya tsare ta misali, ko ta bayyana ya ce wato ta bayyana mai tuba na gaskiya, in dai ta tuba ba za ta ƙara ba misali, tunda shi yana son ta, ya jarabta da ita, ta ce ta bayyana mai tuba har ga Allah ba za ta ƙara ba misali, da shi da ita su yi yarjejeniya, shi kenan a wuce. Ga wanda yake ganin yana iya yin haka nan, ko ba haka ba? Eh, wannan kenan.
Haka.
Suka ce idan namiji ya ce ma matar shi lam ajirki azra'a, ni wa kin san ko da aka kawo ki ma ni ban same ki budurwa ba, shin an mai hal yudlat aw yula'an? A wannan lokacin shin an mai haddi na kazafi ko kuma li'ani zasi ko li'ani zasi? Yace idza qala limra'atihi, idan mutum ya ce ma matar shi lam ajirki azra'a, kai ni hotun da aka kawo ta ma ni ban same ta ma budurwa ba, kuma gashi budurwa na auro, wala aqulu zalika min az-zina. A taƙaice kenan malamai cewa suka yi jama'a, wato gushewar budurci na budurwa ai ba wai sai ta hanyar zina ba ne kada yake gushewa. Wannan ko dama ina ga mutane duk sun san wannan ai. Saboda a ka'ida jama'a a fiqhance, idan mace ta kasance tana aikin ƙarhi, budurcin ta yana iya gushe kuma ba zina ta yi ba. Idan mace ta kasance wato tana wani irin wani tsalle ko wani karate ko kaza, wannan duka yana iya gusar da budurcinta kuma ba tare da wai ta yi zina. Annan ma malam yake cewa sannan kuma a sani wasu matan wato suna da wani abu wanda yake wato kamar wata roba roba ne, ta yanda wato ko da bata taɓa sanin ɗa namiji ɗin ba, kuma aka zo wata rana, ai aka zo kai ranar da aka kawo ta wato ɗakin shi, wato yayi mu'amala da ita ta aure, ko da bai ga jini ba, to kar ya zarge ta kai tsaye, saboda wasu matan suna da irin wannan halitta, abin nasu wato ko da an hidda shi ba sai an ga jini ba. Wannan ne dai hukunce hukunce ne ƙarƙashin wannan aya jama'a nake karanta mana. Wannan sannan kuma ga wani hukunci ƙarƙashin wannan aya har yanzu. Idza qalat imra'atun mutazawwija hadha alwalad laysa min zawji wadda'a az-zawju annahu waladuhu fabiman yulhaqu alwalad. Idan mace ta ce wanga yaron wa da ke gare ni, wanga yaron wa ba wani mijina ba ne, mace da kanta ta ga hakan, ta ce wanga yaron ba namiji na ba ne, ko wanga cikin ho ba wani miji na ba ne ba. Shi kuma uban, shi kuma mijin kuma ya ce a'a nawa ne. Kun gane jama'a? Shi ya ce nashi ne, ita kuma matar ta ce ba nashi ba ne. Da wa za a hada yanzu a nan? Wa za a ba dan? Wa za a ba dan? A manzala ce alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Mijin za a ba dan, za a danganta dan ne wato da shi uban. Ai shi bai kore ba. Ban gane ba. A'a, wannan yanzu ai ba wannan yanzu ba shi ba ne yanzu muke kai. Kenan dai yanzu dai kun fahimci da dai za a jingina shi zuwa ga za a jingina shi ga mahaifin shi.
Ga uba.
In ya so ita kuma yanzu a zo a bincike ta kenan, in abin da take nufi kaga yana da kyau duka a bincike ta, shin tana da lahiyayyen hankali, lahiya take ba ta da wata matsala, ko kuma a lokacin wani abu ya same ta da sauransu.
Shari'a ba.
Dan aka bincika aka tabbatar lahiya take misali, kuma ta ba da hujjoji ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, to sai a yanke mata hukunci. Ko ba haka ba? Haka ne. Tana yiwa ma ya zaman to ko tana da taban hankali, shi ya san ai ba cikin kanta take maganganun da take ba, shi yasa shi baya ma ya damuwa da maganganun ta.
Lallai ma in ka gana ƙarfafa kan shi ne nan ba da hankali ya gane.
Ya san komi.
Wasu turawa wajen su wannan ba wani abu ba.
Ne. A to ai da wannan ababen ma da muke karanta, ai su abin kumiya ma ba abin kumiya ba ne a wajen su. Ba su abin kumiya ma ba abin kumiya ba ne a wajen su. Mu ai wannan duk wannan hukunce hukunce mu muna karanta su ne a ƙasashen mu, a garuruwan mu, kuma muke karanta su aka kuma me ake.
Na'am.
Jama'a, a taƙaice yana da kyau wato mu gane cewa a musulunci duk matar da take da aure, to ana kaddara duk ƴaƴan da za ta haihuwa wa ɗiyan mijinta ne. Sai in wata hujja ke akwai, saboda wanga hadisin da na karanta mu shine hujja. Ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an sami irin wannan, wato wani mutum ya hito ya zo ya ce ɗan da aka haihuwa mawana nawa ne. Ku ji fa, lokacin manzo Allah, ɗan da aka haihuwa mawana ba fa nashi ba ne ba, nawa ne. Shi kuma mai gidan kuma ya ce kuma ɗa kuma nashi ne. Sai aka je shari'a wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce alwaladu lil firash. In an ce alwaladu lil firash, abin nufi shine ɗan nan na mai shinhudan matan nan ne, ɗa na mai mata ne. Walil ahir, shi kuma kwarto ba abin da za a bashi sai alhajar, a ɗauki duwatsu a jehe shi ne. Shine kawai walil ahir alhajar. Jama'a mun gane ku? Amma dai matuƙar dai yanzu dai ga wanda ke aure da ita gidan shi take, to kawai duk ɗayan da za a haihuwa shi za a jingina musu. To wannan kenan, mu je gaba. A gani akwai lokaci yayi ko?
Ce Shine.
To muna iya mu dakata a nan kenan, tunda dai wato lokaci yayi. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mu kuma ya yafe mun.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri, Allah ya mana sutura duniya da lahira. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya biya dukkanin bukatocin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.